Wato wannan mutum ɗin duk da baya cikin waɗanda Bukhari da Muslim suke nakalto hadisi a gurin shi shi kaɗai, amma dai sauran malaman hadisi marubuta suna nakalto hadisi menene daga gare shi, kuma suna kafa hujja da menene da maganar shi. Wannan ya zo a littafi ɗin Ibn Hibban mai suna As-Sahih, wanda Sheikh Shu'aib al-Arna'ut ya yi mata haƙiƙi, bugun Mu'assasatul Risala, namba hadisi ta 6931, juz'i na 15, shafi na 376. Malami na huɗu da shi ma ba laifi mu kawo maganar shi akan wannan abin shine Alhafizul Haithami. Shi kuma yake cewa wa qawlu ba'dihim, cewa wasu ɓangaren mutane da suke cewa inna ziyadata Allahumma wali man walahu zuwa ƙarshen ruwaya ɗin mawdu'atun, cewa wai wani abu ne da aka ƙirƙira. Wannan yana wa wane ne raddi? Shekul Islam.
Yana Ibn Shaykhul Islam.
Yawa, yake cewa waɗannan ba'ad ɗin da suke cewa wai wannan mawdu'i ne, ya ce wannan maganar tasu mardudun, za a menene kuma musu da kayansu. Magana ce da ba a ɗaukar ta saboda bata gino akan asasi na ilimi da dalili da hujja ba. Ya ce ware da zalika, wannan kalma ɗin Allahumma wali man walahu ta zo min ɗuriƙin, a hanyoyi sahaha Zahabi kathiran minha. An naƙalto shi ta hanyoyin da Zahabi ya inganta da yawa da menene daga cikin waɗannan hanyoyi ɗin. To ta yaya ta zama menene mawdu'iya? Wannan Alhaitami Abul Abbas Ahmad ibn Muhammad ibn Hajar a littafin shi As-Sawa'iqul Muhriqa ala ahli ar-radd wad dalal wa zandaka, tahqiqi Abdurrahman ibn Abdullah at-Turki da Kamil Muhammad, bugun Beirut, Mu'assasatul Risala, bugu na farko, shekara ta 1997, juzi'i na farko, shafi na 107. Wannan menene abin da shi Alhaitami yake cewa? A wani guri yake cewa ba ma wai kawai isnadin shi ya inganta ba fa, shi ma wannan yanki din na biyu mutawatiri ne. Ba wai kawai na farko ne mutawatiri ba, wannan addu'ar ma ta manzon Allah, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu, ita ma menene?
Ita ma wata
Mutawatira ce. Yana cewa qal sallallahu alaihi wasallam yawma Ghadir Khum, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa a ranar Gadir, man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu. Yace wa annahu, wannan wato asalin hadisi tare da man Allahumma wali man walahu, ya ce rawahu anin nabiyyi 30 sahabiyan, sahabi 30 suka nakalta cewa manzon Allah ya faɗi, ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu, tare da Allahumma wali man walahu wa adi man adahu. Wannan hadisi ne menene? Mutawatiri.
Mutawatiri.
Sahabi 30. Ya ce wa anna kathiran min turqihi sahihun aw hasanun. Sannan ba wai kawai raunanna ba ne, lala, da yawa daga cikin hanyoyin nan guda 30 da aka nakalto daga sahabbai, ko dai ya zama ingantattu ne hanyoyin, ko kuma ya zama menene kyakkyawan hanyoyi ne da za a iya menene dogaro da su. Wannan shi ma a littafin da ya gabata, juzi'i na biyu, shafi na 355. Babu laifi mu rufe da abin da Allama Albani yake faɗi akan wannan makaɗa'i ɗin na man kuntu na Allahumma wali man walahu.
Walahu.
Allama Albani bayan ya yi bahasi akan sanadin hadisi ɗin, sawa'un abin da ya shafi man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu har zuwa ga addu'a ɗin Allahumma wali man walahu wa adi man adahu, sai Allama Albani yake cewa walil hadith turuqun ukhra, hadisin nan yana da wasu hanyoyi daban kathira masu yawa da ban kawo ba.
Na'am.
Jama'a ta'ifatan kabiratan minha al-Haythami, al-Hafiz al-Haythami, ba wanda muka nakalto maganar shi ba, Marubucin Majma'ul Fawaid. Akwai Alhafiz Alhaisami, akwai kuma Alhaitami.
Wato shi Albani bayan hanyoyin da ya kawo nashi wanda iya wanda ya faɗa, shine kuma yake ƙara bayani cewa akwai kuma wani malamin daban. Shine wannan wanda kuke faɗa yanzu cewa ya kawo wasu hanyoyin daban
masu yawa da shi Allama Albani bai samu damar ya kawo su a littafin shi ba.
Na fahimta.
Ya ce wa qad zakartu, na ambata ne, wa kharrajtu ma tayassara li minha, iya abin da na iya ya samu gare ni ne na iya menene fitarwa. Mimma yaqta'ul waqifu alaiha ba'da tahqiqil kalami ala asanidiha bi sihhatil hadisi yaqinan, ta yanda mutumin da ya karanta abin da na rubuta bayan bincike da aka yi akan isnadin ruwayoyin zai samu yaƙinin cewa tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu allahumma wali man walahu wa adi man adahu. Ya ce wa illa fa hiya kathiratun jiddan. Abu ba iya waɗanda na faɗi yanzu a nan su kaɗai ne manzon Allah ya faɗi ba. Ce lala, suna da yawan gaske. Wa qad istaw'abaha Ibn Uqda fi kitabin mufrad, cewa Ibn Uqda ya tattara waɗannan menene hadisan gabaki ɗaya a wani littafin shi. Qala al-Hafiz Ibn Hajar, Ibn Hajar kuma yake faɗi cewa bayan ya kalli waɗannan ruwayoyin, min hasihahun wa min hahisan, cewa daga cikin ruwayoyin da aka tattara ɗin, dukansu da aka tattara su a littafi ɗaya, yake cewa wasu daga cikinsu isnadinsu sahihi ne, wasu daga cikinsu isnadinsu menene mai kyau ne. Wa jumlatul qawli, Allama Albani ya ce bari in taƙaice muku zance. Anna haditha tarjama, wannan hadisin na man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu, sahihun bi shataraihi, ingantacce ne da dukan ɓangaren shi guda biyu. Man kuntu maulahu ya inganta, Allahumma wa amalahu ya inganta. Amma Allama Albani, me yasa da ka sha ka ba kanka wannan aikin ka yi bincike akan menene isnadin wannan ruwaya din? Ya ce idza arabta hadha, idan ka fahimci wannan da duk wa hadisan da na kawo, faqad kana dafi'u li tahriril kalami ala al hadithi wa bayani sihhatihi. Me yasa ni na yi wannan bincike akan wannan hadisin kuma na bayyana cewa wannan hadisin ya inganta? Ya ce annani ra'aitu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, na ga Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah qad da'afa shatr al-awwal, ya raunata cewa ɓangaren farko menene da Kila wani zai iya cewa juri kai ka fahimci haka a maganar Ibn Taymiyyah.
Da'ifi ne.
Lala, Allama Albani shi ma abin da ya fahimta kenan, cewa Ibn Taymiyyah yayi menene, ya da'afa, ya raunata ɓangare menene na farko min alhadisi, daga hadisi. Wa amma shatarul akhar, amma ɓangaren shi na biyu, fa za'ama, sai ya riya. Wa yake faɗi? Allama Albani. Annahu kadhibun, sai ya riya kawai ya sawwara ma kan shi ruwaya din menene ƙarya ake ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma a ra'ayinka Allama Albani, me yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake yin haka? Allama Albani sai yake cewa wa hadha min mubalaghatihi, wannan yana daga cikin wuce gona da irin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah annatija, wadda wuce gona da irin ta samu asali ne. Ya ce fi taƙadiri, kar ku ɗauka wai bana girmama Shekul Islam Ibn Taymiyyah. Allah da dukkan girmamawa da nake ma Shekul Islam Ibn Taymiyyah, illa ka wannan bahasi ne na menene, na ilimi. Duk da yake na girmama Shekul Islam Ibn Taymiyyah, amma wannan yana daga cikin wuce gona da irin Shekul Islam Ibn Taymiyyah wanda ya samu asali min tasarru'ihi fi tad'ifil ahadith. Yakan yana yin sauri gurin menene, raunata hadisai, qabla an yajma'a turaqaha, ba tare da ya tattara hanyoyin hadisin ba, kawai zai yi sauri ya ce an yi ittifaki. Dukan malamai masana hadisi sun ce ƙarya ake ma manzon Allah. Wa yudaqqiqan nazara fiha, Kuma ba tare da ya yi ta'ammuli ya zurfafa tunani a kansu ba. Dan Allah dan annabi, idan ya zama haka Shekul Islam yake a yanda Albani ya faɗi. Albani ba dan Shi'a ba ne, dan salafiya ne, yana daga cikin mabiya wane ne?
Don makarantarsa ɗaya.
Shekul Islam. Idan ya zama haka ne a ƙa'ida ta karatu, yanzu zai zama duk wani hadisi da Shekul Islam ya ce da ifi ne ko ƙarya ne, akwai buƙatar mu yi mishi alamar tambaya. Saboda zai iya yiwuwa yana daga cikin mubalagat ɗin shi, wuce gona da irin shi, bai tsaya ya bincike ba. Ta nan ne wannan magana ta Allama Albani tana nuna cewa menene magana Shekul Islam Ibn Taimiyya a duk lokacin da ya raunata hadisi akwai buƙatar a yi mata alamar tambaya. Wannan kuma shine hakika. Zantukan da muka kawo na malamai, Ibn Taimiyya ya ce duka sun yi ittifaki, ta tabbata akasin abin da ya faɗi suka yi ittifaki. Daga yau, daga wannan lokacin, yana nuna duk wata ruwaya da Shekul Islam ya ce tana da rauni ya kamata mu sa mata alamar tambaya. Akwai buƙatar mu yi bincike. Kasan suna zagin shi a sun ce muna da ma'asumai. Ibn Taymiyya an ba ma'asumi ba ne, me yasa duk abin da yake faɗi kuke gina hukunci a kan shi?
Ƙwarai.
Yanzu ka ɗauki misali abin da ya auku birnin Shehu lokacin da aka farma 'yan Shi'a. Daga cikin dalilansu akwai dalilan Ibn Taymiyya ne. Waɗannan mutane waɗanda suke aiki ɗin ba wai sun yadda da ra'ayin Ibn Taymiyya ba ne, amma an zo an samu su ra'ayin Ibn Taymiyya da sunan menene? Addinin Musulunci. Cewa ɗan Shi'a kafiri ne, wanda bai yadda da kafirci ba shi ma menene? Kafiri ne, da irin waɗannan zantukan da Shekul Islam Ibn Taymiyya ke faɗi. Alhali ka'ida ta karatu tana hukunta cewa duk wata riwaya, kamar yadda Allama Albani ya faɗi, wannan natijan magana shi kenan, cewa yana daga cikin wuce gona da irin Ibn Taymiyya na raunata menene? Riwaya kafin ya tattara menene? Hanyoyinta. Daga wannan lokacin akwai buƙata duk abin da Shekul Islam Ibn Taymiyya, duk riwayar da ya raunata da duk abin da ya faɗi, mu yi mishi alamar tambaya. Cewa zai iya yiwa daidai ne, zai iya yiwa menene? Ba daidai ba ne. Ba wai ina cewa mu ce ƙarya yake yi ba, lala, ko ba daidai ba ne, lala, amma dai hankali na hukunta mu yi mishi alamar tambaya. Zai yana daga cikin menene? Mubalagat din shi da wuce gona da irin shi na raunata hadisi. Wannan a dunkule a taƙaice, Muhammad Nasiruddin Albani a littafin shi Silsilatul Ahadith Sahiha, ba bugun Maktabatul Ma'arif lin Nashr wa Tawzi' Riyad, shekara ta 1415, wanda ya daidai da 1995, namba hadisi 1750, juzi'i na 4, shafi na 330. Wannan a dunkule kenan abin da ya shafi cewa makaɗa'i ɓangare na biyu na hadisin man kuntu maulahu na Allahumma wali man walahu wa adi man adahu, ɓangare ne ingantacce. Bal ma ba ingantacce ba ne kawai, kamar yadda Alhaitami yake cewa sahabi 30 suka nakalto shi, wanda wannan yana nuna cewa menene? Mutawatiri ne. Shekul Islam Ibn Taimiyya yana cewa ko sahabi ɗaya ya nakalto ruwaya, al'umma suka karɓe ta, wannan ruwayan menene? Mutawatira ce.
Shi akan kanshi yake
A kan kanshi haka Ibn Taymiyya yake cewa sahabi ɗaya. Yanzu sahabi nawa suka nakalto Allahumma wali man walahu?
30.
30. Al'umma sun karɓa ko ba su karɓa ba? Ga zantukansu. Saboda haka shi ma menene? Mutawatiri ne. Ina magana yan Kufa suka kirkire shi? Ina cewa ƙarya ake ma manzon Allah? Ina magana cewa da ifi ne man kuntu maulahu fa hadha Aliyu maula? Me yasa yake ta'amuli da ruwayoyin Imam Ali alaihi salam? Amma da zaka koma wa sauran ruwayoyi da ifai ne, amma ba saboda ba suna magana akan Imam Ali alaihi salam ba, sai ya ce menene? Sun inganta. Tambaya ta asasi, me yasa ruwayoyin Imam Ali alaihi salam yake ta'amuli da su haka? Ana akwai buƙatar al'ummar musulmi su yi wannan tambaya, sawa'un mutum mabiyin Shekul Islam ne ko ba mabiyin shi ba, me yasa yake ta'amuli da su irin haka? Wannan wani abu ne, wannan ba wani, kamar yadda na faɗi, mu ba wai nan muna wakilan Allah ba ne a bayan ƙasa. Mu ba muna cewa Ibn Taymiyya kila kafiri ba ne, ba musulmi ba ne, wa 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 ila lala. Mu ba hasi muke na ilimi cewa wani ga abin da ya faɗi, ga abin da sauran malamai suka faɗi. Al'ummar musulmi sai su kalla da gaske ya kamata wannan mutumin ya zama shine mizani na gane gaskiya da ba gaskiya ba. Mumini da mushiriki, ahli sunna da ɗan biɗa, mai tauhidin gaske da mushiriki, ko bai kamata ba? Akwai buƙatar a yi bincike a kai.
Wannan a dunkule a taƙaice abin da ya shafi cewa Allahumma wali man walahu wa adi man adahu ingantacce ne kuma mutawatir.
To, Allah saka da alheri malam. To insha Allah da ina fatan dai ba ku gaji ba, gafarta malam. Muna da tambaya ta gaba cewa a wancan sati din kun faɗa mana cewa shi Ibn Taimiyya ya faɗa cewa Ahmad bin Hanbal ya ce shi wannan hadisi ɗin ko kuma ita wannan Allahumma wali man walahu ɗin 'yan Kufa ne, ma'ana 'yan Shi'a kenan ko? Su ne su suka kirkiro wannan, suka ɗora wa manzon Allah cewa ya faɗa, amma kuma bai faɗa ba. Ya ce Ahmad bin Hanbal ne ya faɗa haka. To bibiyar da kuka yi, gafata malam, ga shi wannan ita wannan ruwaya ɗin, shin Ahmad bin Hanbal ya faɗi wannan magana ɗin? Tunda yanzu kaga ko mai saurare ya san zai fara shakku yanzu idan mun ji ya ce Allahumma wali man walahu, ya ce da'ifi, a Allah man kuntu maulahu da'ifi, Allahumma wali man walahu kirkire. To kuma amma mun biyo malamai na sunna wanda kuma wasunsu daga cikin makarantar shi Ibn Taimiyya ɗin suke, amma kuma sun nuna mana saɓanin abin da Ibn Taimiyya faɗa. To kaga kenan yanzu ta iya yiwa ko ba ma ni ba yanzu, ko mai sauraro ko kuma mai kallon mu zai iya fara tunanin wasu abubuwan da shi Ibn Taimiyya ɗin ya faɗa ɗin. To shin ya faɗa ɗin ko bai faɗa ba? Ma'ana haka ne kai afuwan ko ba haka ba? Ya ce Ahmad bin Hanbal ya ce cewa 'yan Kufa ne suka ƙirƙiro. To ya faɗa ɗin shi ma ko kuma?
To malam Anas, bincike na farko ya kamata shi Shekul Islam, musamman ƙa'ida ta bincike a wannan zamani ɗin tana hukunta kamar yadda muke kawo masadir, mutum ya kawo masadir. Wato a bincike na wannan zamanin ba kawai ka ce Ahmad ya faɗi ba, akwai buƙatar ka kawo a ina ya faɗi, sunan littafi, ina aka buga littafi, saboda a san bugu na nawa ne, sannan menene, a wani juzi'i ya faɗi, a meye nambar hadisi in littafin hadisi ne, meye shafin da ya faɗi. Wannan duka ma'al asab Shekul Islam Ibn Taimiyya bai ishara ya zuwa gare su ba. Kuma a iya bincike na ban ga wani malamin salafiya da ya yi ƙoƙari ya kawo cewa a ina Ahmad ibn Hanbal ya faɗi wannan maganar ba. Illa kawai idan muka kalli zantukan Ibn Taimiyya akan Ahmad ibn Hanbal da kuma ruwayoyin da Ahmad ibn Hanbal ya nakalto, yana nuna cewa shi ma wannan da'awar da Shekul Islam Ibn Taimiyya ya bata da tushe, bata da asasi. Cewa menene? Ya tabbata cewa Ahmad ibn Hanbal duk wani hadisi da yake ganin cewa ƙarya ne ko kuma ƙirƙirarre ne, to ba zai naƙalto shi a littafin shi da ya samu suna Al-Musnad ba.
Shi ya faɗi wannan.
Shi ya faɗi wannan. Saboda haka idan ya zama cewa littafi, idan ya zama cewa a cikin Al-Musnad Ahmad ibn Hanbal ya naƙalto riwaya yana nuna cewa menene wannan riwaya ɗin ba ƙirƙirarra ba ce. Wa illa in ya tabbata cewa ƙirƙirarra ce, na farko ya yaudari al'umma annabi, ya san cewa wannan abu ƙirƙirarre ne, ƙarya ake ma annabi, kuma ya sa musu a littafin da yake cewa al'umma za su iya komawa ya zuwa gare shi. Kaga na farko akwai cuta wanda ba ma tsammanin Ahmad ibn Hanbal ya yi ma al'ummar musulmi irin wannan ta'amuli. Wala Allah wani ya ce, Judi, kai kake faɗin Ahmad ibn Hanbal baya naƙaltar ruwaya mai rauni, mai ƙirƙirarra a littafin shi Musnad. Wala Allah wannan wani abu ne da kai fahimtar ka sun ce lala ni ba ni na faɗi ba. Shekul Islam Ibn Taymiyya shi ma yarda da wannan ra'ayi. Babu laifi mu karanta ibarar shi, yana cewa za a haska mana ibarar shi: wa kana Ahmad rahimahullahu ala ma tadullu dariqatuhu fil Musnad. Yake cewa idan muka kalli hanyar da Ahmad yake bi a Musnad ɗin shi na naƙalto hadisi, za mu ga cewa tana nuni da cewa idza ra'a Idan shi Ahmad ibn Hanbal ya ga cewa annal haditha mawdu'un, cewa hadisi mawdu'i ne, wato kirkirarre ne, aw qaribun min al mawdu'i, ko kuma yana kusa da menene wanda aka ƙirƙira, lam yuhaddith bihi. Ahmad ibn Hanbal ba zai taba menene nakalta wannan ruwayar ba. Walidhalika, saboda haka ne Sheikhul Islam yake cewa da raba ala ahadithin rijal. Akwai malaman da suka nakalto hadisi suna ganin ingantattu ne, amma Ahmad ibn Hanbal ya yi wurgi da waɗannan menene ruwayoyin. Falam yuhaddith biha fil Musnad, kuma bai nakalto su a menene al Musnad ɗin shi ba. La'annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa man haddatha anni bi hadithin, duk wanda ya nakalto hadisi ya ce na faɗi hadisi, yara annahu kadhibun, yana ganin wannan hadisin ƙarya ne, fa huwa ahadul kadhibin, yana daga cikin menene maƙaryata. Wannan Ibn Taymiyya a littafin shi menene Iqtida'us Sirat al-Mustaqim Mukhalafata Ashabil Jahim, ta haƙiƙi Muhammad Hamid, bugun Alƙahira, ɗaba'a ɗin As-Sunna Al-Muhammadiyya, ɗaba'a ta biyu, shekara ta 1369, shafi na 157. Wannan wa yake faɗi? Shi Ibn Taimiyya, cewa hanyar Ahmad ibn Hanbal a Musnad ita ce menene? Duk wani hadisi da yake ganin ƙirƙirarre ne baya nakalto shi a ciki. So yanzu sai mu zo mu haɗa wannan, sai mu zo mu haɗa wannan zantukan nashi guda biyu. Na farko ya ce Ahmad ibn Hanbal ya ce Allahumma wala man walahu ƙarya ne, mutanen Kufa suka ƙirƙire shi, saboda haka menene da'ifi ne, wato maudu'i ne, mai rauni ne. Na biyu ya zo ya ce duk wani hadisi da Ahmad ibn Hanbal yake ganin mai ƙirƙirarre ne, ba zai nakalto shi a littafin shi al-Musnad ba. Saboda haka natija shine duk lokacin da muka ga Ahmad ibn Hanbal ya nakalci ruwaya a cikin littafin shi al-Musnad, wannan yana nuna cewa a ra'ayin Ahmad ibn Hanbal wannan ruwayar menene? Ba kirkirarra ba ce. Balma a ra'ayin shi wannan ruwayar menene? Ingantacciya ce a iya fahimta shi. Ni ba ina cewa a dukkan sauran malamai ba, la la la, akalla shi Ahmad ibn Hanbal yana ganin wannan ruwayar menene? Ta inganta.
Tunda ya ruwaito ta a cikin Musnad ɗin shi.
tunda ya nakalce ta a Littafin shi da yake ce ma al'umma su koma zuwa ga littafi. Yanzu sai mu koma mu al-Musnad mu gani cewa Ahmad ibn Hanbal ya nakalci ruwayar da take da haɗe da wannan addu'ar ta Allahumma wali man walahu wa adi man adahu, ko bai nakalce ta ba. Ruwaya ta farko, da yake ruwayoyin suna da yawa, babu laifi shi ma mu karanta wasu daga cikinsu. Ruwaya ta farko, Ahmad ibn Hanbal yake cewa an Abi Tufail, an nakalto daga Abi Tufail qal, yake cewa jama'a Ali radiyallahu anhu annasa fir rahba, cewa Imam Ali alaihi salam ya tara mutane a Rahba. Thumma qala lahum, sai Imam Ali alaihi salam yake ce musu ina haɗa kowane musulmi da Allah, sami'a Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ƙuli yawma Gadir ma sami'a lamma qama. Ina haɗa mutumin da kowane mutum musulmi da Allah cewa ya ba da shaidar cewa abin da ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ranar Gadir ya faɗa a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya miƙe. Imamu Ahmad yake cewa faqama 30 minan nasi, mutum 30 a wannan gurin da Imam Ali alaihi salam ya nemi su ba da shaida, mutum 30 suka tashi. Waɗannan menene? Duka sahabbai ne. Wa qala Abu Na'im, Ahmad ibn Hanbal ya ce Abu Na'im ya ce faqama nasun kathirun, mutane ne suka tashi da menene? Da yawa.
Wato zahiri kamar sun fi menene? 30.
30 nan ba.
Wato zai yi 30 ɗin kamar alama ce, ba wai ana haddada iyakarsu ba, ana so a nuna cewa menene? Mutane ne masu yawa. Ya ce fashahidu, dukansu suka ba da shaida, hina akhadahu biyadihi, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya riƙe hannun Imam Ali alaihi salam, faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa linnasi, ga mutane, a ta'lamuna anni aula bil mu'minina min anfusihim? Ashe ba ku san cewa ni ne wanda yake waliyin muminai ba, wanda yake yana da aulawiyya ga muminai ba? Qalu na'am ya Rasulallah. Dukansu suka ce iya, haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qal, sai manzon Allah yake cewa man kuntu maulahu, duk wanda na kasance maulan shi, fa hadha maulahu. To wannan ya nuna Imam Ali alaihi salam, ya ce shine maulan shi. Allahumma wali man walahu. Imamu Ahmad yake cewa manzon Allah ya ƙara da cewa menene? Allahumma wali man walahu wa adi man adahu. Qal, sai shi Abi Tufail ya ce fa kharajtu, sai na fita daga masallaci din, wa ka anna fi nafsi shay'a, kamar dai ban gamsu da abin da shi Imam Ali alaihi salam din yayi ba. Falaqitu Zaid ibn Arqam, sai na haɗu da menene? Zaid ibn Arqam. Fa qultu lahu, sai na bashi labarin cewa anni sami'tu Aliyan radiyallahu ta'ala anhu yaqul kaza wa kaza. Yaje naji Imam Ali alaihi salam yana cewa kaza da kaza, duk ya bashi labarin abin da ya auku. Sai Zaid ibn Arqam yake cewa fama tunkir, qad sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu dhalika lahu. Yace kar ka yi musun abin da menene Imam Ali alaihi salam ya faɗi. Haƙiƙa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi menene wannan abin ga Imam Ali alaihi salam. Mai ta haƙiƙin littafin Al-Musnad na Ahmad, wato Sheikh Shu'aib al-Arnaud, wanda shi ma malamin salafiya ne, yake cewa isnaduhu sahihun. Isnadin wannan isnadin shi menene? Ingantacce ne. Rijaluhu thiqatun, kuma menene? Mazajen da suka zo a wannan isnadin amintattu ne, kamar da yadda ya faɗi a littafin As-Sahih na Ibn Hibban. Yake cewa kuma mazaje ne da Bukhari da Muslim suke nakalto riwaya daga gare su. Gairu shi Fatar ibn Khalifa, kuma shi yana daga cikin waɗanda ashabu suke nakalto menene? Riwaya daga gare shi, wato ashabu sunan, marubuta littafan as-sunan. Yace kuma Bukhari ya nakalto ruwaya gare shi makaruna a lokacin da ya haɗa shi da wani. Wannan a ina? A Ashaibani Ahmad ibn Hanbal, littafin shi Al-Musnad, tahqiqin Shu'aib al-Arnaud, bugun Al-Qahira, Mu'assasatul Qurtuba, nambar hadisi ta na 19,421.
300.
Da 321, juzi'i na 4, shafi na 370. Wannan ruwayar a ina? A Al-Musnad. Wannan yana nuna cewa menene? Kada'an Ahmad ibn Hanbal baya ganin Allahumma wali man walahu wa adi man wadahu a matsayin wani abu da mutanen Kufa suka kirkira.
suka Kirkiro, ba dan haka ba da bai ruwaito ta ba.
Da bai Ruwaitowa ba, kamar yadda shi kanshi Shekul Islam ya faɗi, matuƙar Ahmad ibn Hanbal yana ganin ruwaya ƙirƙirar ta aka yi, baya nakalto ta a ina? A Al-Musnad. Wala Allah ban sani ba, ko ya zama Shekul Islam ɗayan biyu ko ɗayan uku, ko dai ya zama bai lura ba a lokacin da yake faɗin wannan maganar da lokacin da yake faɗin waccan magana cewa Ahmad ya ce Allahumma waliman walahu ƙirƙirarre ne, mutanen Kufa suka ƙirƙire shi, ko ya zama bai lura ba, saboda wani lokaci mutum zai faɗi magana daga baya ba zai mata dukka ba, ba zai yi bi kwakwafin al'amarin ba, balantana ya gano akwai akwai karo a tsakaninsu, ya zo ya gyara ba.
A cikin
Wannan na farko. Ko ya zama la kwata-kwata bai san akwai wannan ruwaya a cikin Almusnad ba.
Kowane zai iya yiwa.
Ko kuma ya zama la duka ya sani, amma da gangan yake yi. Wannan kuma ya fi haɗari.
Ya zama ya san akwai wannan riwaya a al-Musnad, kuma ya san ya rubuta cewa Ahmad ibn Hanbal baya naƙaltar riwaya a Musnad wadda yake ganin ƙirƙirarra ce, kuma tare da haka ya rubuta a littafan shi duka zantukan guda biyu. Wannan shi ma yana da buƙatar menene? A yi alamar tambaya, me yasa Shekul Islam ya yi haka? Wannan wani abu ne da ni ba ina cewa wai a yi mishi hukunci ba, lala, kamar yadda na faɗi, mu ba wakilan Allah ba ne balantana mu hukunta wani. Amma a duniyar karatu, mutumin da yake haka, abubuwan da yake faɗi akwai buƙatar a yi musu menene?
Alamar tambaya, kuma a yi bincike.
Kuma a yi bincike, musamman wannan zamani. A lokacin da Ibn Taimiyya yake rubuta littafan shi, baya da sauƙi mutum ya kai ya zuwa ga Musnadu Ahmad da sauran littafai. Amma alhamdulillah, wannan zamani ne cikin minti 30 za ka iya gano Ahmad ibn Hanbal ya faɗi ko bai faɗi ba, iya ina ya faɗi, duka za ka iya ganowa. Yanzu duniya an ci gaba, ba irin lokacin da ba ne da za a ce mutum ya shekara ya malami, ya yi shekaru 30 yana karatu, kila bai taɓa ganin Buhari ba. Lala, yanzu wannan zamanin ya wuce. Duka duk wani littafi da kake so, a cikin mintoci kaɗan za ka iya gano akwai wannan magana ɗin ko menene ko babu. Wannan hadisi na farko. Hadisi na biyu da shi ma Ahmad ibn Hanbal ɗin ya nakalto a Musnad ɗin shi, yake cewa qala Zaid ibn Arqam. Zaid ibn Arqam yana cewa ni ma na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sauka a wani rafi da ake kira da rafin Khum, wadin Khum, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi umarnin a yi sallah, kuma ya yi khutuba a wannan lokacin, har ya zama an yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam inuwa da tufafi saboda zafin rana kar ya taɓa shi. Faqal, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa, in ji wane ne? Sahabi Zaid ibn Arqam: alastum ta'lamuna, shin ba ku sani ba, ko kuma alastum tashhaduna, shin ba ku shaidawa da cewa anni aula bi kulli mu'min min nafsihi, ni ne wanda yake da aulawiya akan kowane mu'mini daga kanshi? Qalu bala, dukansu suka faɗi haka. Qal, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa man kuntu maulahu, duk wanda na kasance maulan shi, fa inna aliyan maulahu, to haƙiƙa Ali menene? Maulan shi ne. Allahumma adi man adahu wa wali man walahu. Allah ka yi ƙiyayya da wanda ya ƙiyayya da shi, ka jibinci al'amarin wanda ya jibinci al'amari Imam Ali alaihi salam. Sheikh Shu'aib Arnaud ya ƙara da cewa sahihun, wannan ruwayar ita ma menene? Ingantacciya ce. Ya ce wa hadha isnadun da'ifun, amma wannan isnadin da Ahmad ibn Hanbal ya nakarto wannan ruwayar, a ra'ayi da fahimtar Sheikh Shu'aib al-Arnaud, yana da rauni. Kila wala Allah wani zai ce, ya aka yi ruwayar ta zama ingantacciya kuma isnadin ya zama da'i? Saboda musamman ma a gida, a nan gida Najeriya, da ya zama cewa wasu sun yi makaratu hawan ƙaura muke cewa, wato ba sun yi karatu ba ne a hakikani, ba inda suka je suka yi karatu, kawai sun je kulliya sun iya larabci, za su je su ce to gashi nan ma ya ce isnadin menene? Da ifi ne. Lala, malamai suna da ƙa'ida cewa akwai bambanci tsakanin matani da isnadi. Zai iya yiwa isnadi ya zama mai rauni ne, amma matani ya zama ingantacce.
ya zama
Zai iya yiwa isnadi ya zama ingantacce, amma matani ya zama menene? Mai rauni. Malam Shu'aib al-Arnaud da ya ce sahihun, yana cewa matanin nan fa da aka ce manzon Allah ya faɗi, tabbas manzon Allah ya faɗi, zaka iya dogaro da shi, amma isnadin da aka nakalto yana da rauni. Wannan ka'ida ce, ba wai yana nufin hadisin yana da menene? Matsala ba. Lala, gashi nan zai faɗi abin da yasa ya ce isnadin yana da rauni, amma matanin ruwaya din, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu da man kuntu maulahu fa za aliyun maula, wannan menene? Ingantacce. Yake cewa li jahalata Abi Ubay, ya ce saboda daga cikin mutanen da suka nakalto ruwaya din akwai Abu Ubay, ba a san wane ne shi ba. Zakarahu al-Hafiz, Hafiz ya ambace shi a cikin littafin shi at-Ta'jil, wa qala ma arabtu man huwa Abu Ubaid hadha.
Ba a san, ban san wane ne wannan Abu Ubaid ɗin ba. Saboda haka tunda ba mu san cewa shi amintacce ne ko ba amintacce ba ne, za mu ce wannan isnadin menene? Da ifi ne. Amma matanin ruwaya din za mu ce menene? Ingantacciya ce. Me yasa? Saboda akwai hadisai ingantattu da suke ɗauke da wannan ma'ana din. Saboda haka dan wannan bai inganta ba, wannan isnadin bai inganta ba, za mu iya inganta shi da sauran isnadodin da suke ingantattu suke ɗauke da wannan ma'anar da wannan isnadin yake ɗauke da ita.
Shi wannan ra'ayi na Malam Shu'aib Arnaut, shi zai shafi ra'ayin shi wanda ya ruwaito hadisin ko ba zai shafe shi ba? Shi ai muhaqqiq ne na littafi din. Ko? To shi yanzu da ya kawo ra'ayin shi, zai shafi ra'ayin wanda shi ya kawo asalin wanda ya kawo
Lala, ba dole ya zama shi Imamu Ahmad ya yarda da cewa wannan ra'ayin da wannan hadisin da ifi ba ne. Shi a fahimtar Shu'aibu Arnaud da kuma dalilan da suke a hannun shi, musamman da yake cewa ba a san wane ne Abu Ubaida ba, sai ya ce menene? Da ifi ne. Wa illa yanzu misali in muka kalli wasu ka'idoji da malamai suke amfani da su, za mu iya inganta menene har da wannan isnadi din. Me yasa? Saboda shi wannan ba a yi suka a kan shi ba, illa kawai an ce menene? Ba a san ko wane ne ba. So akwai ka'idojin da yake ba muna bahasin ilmul hadis ba ne, amma da akwai ka'idojin da akan asasin su za mu iya inganta menene isnadin. Lokaci ɗaya ya zama matanin ingantacce ne, lokaci ɗaya kuma ya zama isnadin shi ma menene? Ya inganta. Amma muhimmi yanzu la aƙalla Sheikh Shu'aib Arnaud ya yarda cewa matanin menene? Ya inganta. Kuma mu dama matanin ya dame mu, cewa da gaske manzon Allah ya faɗi ko bai faɗi ba. Abu na farko. Abu na biyu kuma Imamu Ahmad ya nakalto shi a cikin menene? Al-Musnad. Sannan ko da mun kaddara da ifi ne, akwai bambanci tsakanin da ifi da menene? Maudu'i.
Da maudu'i wanda aka kirkiro.
Kaga akwai bambanci tsakanin mai rauni da wanda kuma menene aka ƙirƙira. Mai rauni zai iya yiwa manzon Allah ya faɗi, amma mu dai iya binciken mu ba mu kai ga natija cewa manzon Allah ya faɗi ba. Amma kirkirarre fa muna da yaƙinin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai faɗi ba. Wannan shi ma a littafin Musnad Ahmad ibn Hanbal, hadisi mai namba 19343, juz'i na 4, shafi na 372. A ci gaba da nakalto hadisin da yake ɗauke da addu'a Allahumma wali man walahu wa adi man adahu, Imamu Ahmad ya ci gaba da cewa an Maimun Abi Abdullah qal, yake cewa daga Maimun Abu Abdullah ya ce kuntu inda Zaid ibn Arqam, na kasance gurin Zaid ibn Arqam, faja'a rajulun min aqsal Fistas, wani mutum ya zo daga mafi kololuwan Fistas. Fasa'alahu an da'in, sai ya tambaye shi akan da'in. Faƙala anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai yake ce mishi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce alastu aula bil mu'minina min anfusihim? Qalu bala. Wannan dai abin da muka karanta a baya. Suka ce mishi eh, haka ne. Qala, manzon Allah ya ce man kuntu maulahu fa aliyun maulahu. Yace duk wanda na kasance maulan shi to Imam Ali alaihi salam shi ma maulan shi ne. Qala Maimun, sai Maimun yake cewa fa haddathani ba'd alqaumi an Zaidin, wasu daga cikin mutane sun bani riwaya cewa Zaidu din ya ƙara, ba wai kawai ya tsaya da man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu ba ne, ya ƙara da cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam qala, manzon Allah ya ce Allahumma wali man walahu wa adi man adahu. Sheikh Shu'aib Arnaud yake cewa wannan riwaya din sahihun, ita ma menene? Ingantacciya ce. Isnadin ta da ifi ne saboda shi Maimun ɗin Abi Abdullah yana da rauni, amma sauran mazajen da aka nakaltar ruwayar dukansu su amintattu ne, kuma Bukhari da Muslim suna nakaltar ruwaya daga gare su. Wannan shi ma a Musnad ɗin Imam Ahmad ibn Hanbal, hadisi mai namba 19347, juz'i na 4, shafi na 372. Ko da a nan muka tsaya a dunkule, wannan zai bayyana ma masu kallon mu da duk wani mai wakan shi insafi yake girmama hankalin shi cewa menene Lalle akwai buƙatar mu san a ina Shekul Islam ya ga cewa Ibn Ahmad ibn Hanbal ya ce wannan ruwaya, wannan maqta'in Allahumma wali man walahu, mutanen Kufa suka kirkire shi.
Da kyau.
Wannan kuma wani abu da yake nuna mana daga cikin fa'idojin yin bahasi mai kama da irin wannan shine menene? Ya kamata mutane kar su yi saurin yanke ma abubuwa hukunci.
Kyau.
Dan malam wane ya rubuta a littafin shi, akwai buƙatar mu tabbatar da gaske ya rubuta ko bai rubuta ba, saboda akwai haɗari. Za ka iya cutar da wani akan wani abu da yake baye da tushe, baye da menene asasi, musamman ma a wannan abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi magana, ka zo ka ce ƙarya ne, bai faɗi ba. Lalle akwai buƙatar a yi taka tsantsan. Manzon Allah ba abin wasa ba ne. Idan aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗi abu, akwai buƙatar kafin mu ce manzon Allah ya ce, mu tabbatar ya ce. Saboda malam wane ya nakalto a littafin shi ba dalili ba ne ya zama cewa wane ne manzon Allah ya faɗi ba.
To insha Allah, akramakallah, da yake lokaci ya taho mana ƙarshe, mai sauraro wala Allah akwai wanda ba sa nan aka fara wannan shiri din, ta iya yiwuwa su ji hulasa ko kuma in ce a taƙaice wannan shiri da muka yi na yau, wannan karatu da kuka ba da a taƙaice cikin minti guda, wala Allah za su buƙaci haka din saboda lokaci ya taho mana ƙarshe.
To Malam Anas, a dunkule za mu iya cewa mun kai ga natija guda uku. Na farko, abinda Shekul Islam ya faɗi na cewa man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu da mai rauni ne, to za mu ce menene, wannan maganar ba haka ba ne.
To alhamdulillah, to shikenan insha Allah. Wannan a taƙaice kenan. To masu kallon mu, lokaci ya yi mana halinsa. Insha Allah ku saurare mu a sati mai zuwa, za ku ji mu da wani sabon shiri ko kuma in ce ci gaba da wannan shiri namu. Wassalamu alaikum. Ni Anas Abdullah da kuma babban bakonmu Malam Yusuf Umar Jode muke cewa insha Allah ku saurare mu.
Alwilaya TV. Alwilaya TV. Hasken jagoranci mai daɗin gani da saurare zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa don sanin manufofin da'awa tare da isar da saƙon gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Alwilaya.